Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallon mu, barka da wannan lokaci. Sannun mu da sake kasancewa tare da ku a cikin shirinmu na labaran duniya na wannan ranar ta Juma'a. Daga nan Bakandamiya TV, hasken al'umma. Za ku saurari labaran duniya domin sanin inda duniyar ta kwana tare da ni Fatima Hassan. Za mu buɗe labarun namu da ƙasar tarayyar Najeriya, inda za ku ji cewa NLC ta yi barazanar tsunduma yajin aikin idan gwamnati bata janye dokar haraji ba. Ƙungiyar kwadagon Najeriya ta sake sabunta kira ga gwamnatin ƙasar da ta janye sabuwar dokar haraji da ta fara aiki tun daga farkon wannan wata na Janairu. Shugaban ƙungiyar NLC Joe Ajaero, wanda ya yi wannan kiran a ranar Laraba a Abuja, ya yi barazanar kiran yajin aikin gama gari muddin gwamnati bata janye harajin ba, saboda abin da ya kira yaudara da ake ci gaba da yi wa al'umma. Sai kuma daga can ɓangaren ƙungiyoyin IOS, inda suka yi tir da matakin Amurka na kutsawa ƙasar Venezuela tare da kame shugaban ƙasar Nicolas Maduro. Kawancen IOS ko kuma Alliance of Sahel States da ke kunshe da ƙasashen Burkina Faso, Mali da kuma Niger ya yi tir da abin da ya kira cin zarafin da kuma Amurka ta yi wa Venezuela, duk kuwa da kyakkyawar alakar da ke tsakanin ƙasashen biyu. Sanarwar kawancin mai ɗauke da sa hannun Kyaftin Ibrahim Traore, shugaban gwamnatin sojin Burkina Faso, ta ce matakin Amurkan ya saba wa dokokin ƙasa da ƙasa da kuma ka'idojin da kundin Majalisar Ɗinkin Duniya ta tanada. A watan Mayun 2025 ne Ibrahim Traore ya gana da Maduro a birnin Moscow a lokacin bikin cika shekara 80 da nasarar Rasha kan Nazi. Alamu na nuni da cewa akwai alaƙa kyakkyawa tsakanin ƙasashen na IOS da kuma Venezuela ƙarƙashin jagorancin Maduro, ganin cewa ko a watan Agustan 2025 ministan harkokin wajen Mali Abdullahi Diop ya ziyarci birnin Caracas domin tattaunawar siyasa. Haka zalika, ko a shekaru 2 kafin wannan ziyara, Firaministan Burkina Faso na wancan lokaci Apollinaire John Kyelem ya ziyarci Venezuela domin ziyarar aiki da kuma ƙarfafa abokantaka tsakanin ƙasar da Venezuela. Daga can ɓangaren ƙasar Somaliya kuwa, ta musanta zargin da ke cewa jami'an su sun lalata wurin ajiya na Shirin Abinci na Duniya wato WFP, kuma sun ƙwace kayayyakin abincin da Amurka ta ɗauki nauyi. Hakan ya biyo bayan dakatar da taimakon da Amurka ta yi wa gwamnatin Somaliya bayan rahotannin da ke cewa jami'an sun ƙwace tun ton 76 ba bisa ka'ida ba na abincin da aka bayar na taimakon masu ƙaramin ƙarfi. A cikin wata sanarwa da ma'aikatar harkokin wajen Somaliya ta ce agajin abincin yana ƙarƙashin kulawar Shirin Abinci na Duniya. Ta ce wurin ajiyar da ake cikin yankin tashar jiragen ruwa na Mogadishu bai tasirantu ba da ayyukan faɗaɗa tashar da ake yi. Waɗannan ayyuka ba su shafi kulawa da kuma gudanarwa da rabon agajin jin kai ba, in ji sanarwar da aka wallafa. Bangaren shugaban ƙasar Amurka Donald Trump kuwa ya yi barazanar ɗaukar mataki mai tsauri kan Iran muddin hukumomin ƙasar suka fara kashe zanga-zangar tsadar rayuwa da ƙasar, inda matsalar tattalin arziki ta haifar da karuwar tashin hankali. Da yake zantawa da wani gidan rediyo na 'yan mazan jiya, Mr. Trump ya ce muddin rahotannin kashe masu zanga-zanga ya tabbata a Iran kamar yadda aka saba gani a lokutan baya, to kuwa babu shakka zai kaddamar da mummunan hari akan ƙasar. Kafafen yada labarai na cikin gidan a Iran sun bayyana cewa akalla mutane 21 ne suka mutu, ciki har da jami'an tsaron da aka kashe tun bayan barkewar zanga-zangar ƙarƙashin watan Disamba. Ana ci gaba da gudanar da zanga-zangar nuna bacin rai dangane da tsadar rayuwa a Iran, inda ko a jiya Alhamis aka ruwaito cewa jami'an tsaro sun buɗe wuta akan masu tarzoma, musamman a birnin Tehran da fadar gwamnatin ƙasar. Kwanaki 12 da fara zanga-zangar ya girgiza shugabancin ƙasar ta Iran ƙarƙashin jagorancin Ayatollah Ali Khamenei, ƙasar da ke ƙoƙarin farfadowa daga taɓarɓarewar tattalin arziki da kuma matsaloli na tashin hankali da suke fuskanta. Jamus ta soki manufofin shugaban ƙasar Amurka na ƙetare dokoki. Shugaban Jamus Steinmeier ya bayyana abin da ya faru a Venezuela a matsayin hari da kuma kutse kan demokradiyya da bai taɓa gani ba a iya rayuwarsa. Shugaban Jamus Frank Walter Steinmeier ya soki lamarin tsarin da shugaban Amurka Donald Trump ke amfani da shi wajen aiwatar da manufofinsa na harkokin waje, yana mai jan hankali da cewa kada shugabanni su sake su bari a mayar da duniya cibiyar fashe da makami. Mr. Steinmeier ya ja hankalin shugabannin duniya da su daƙile tsarin da mai kama da rayuwar dabbobi a daji, inda mai ƙarfi ke makure Duk wanda ya ga dama, har ma ya kashe shi. Jawabin na tsohon ministan harkokin wajen Jamus, wanda ba a saba jin irinsa ba, na zama gargaɗi bayan abin da ya faru ga hambararren shugaban Venezuela Nicolas Maduro, da Mr. Trump ya aike dakarun soji suka kamo shugaban na birnin Caracas tare da mai ɗakinsa a ƙarshen wannan makon da ya gabata. Mr. Starmer ya bayyana lamarin a matsayin hari kan demokuraɗiyya da bai taɓa ganin irinsa ba. Haka zalika, shi ma shugaba Emmanuel Macron na Faransa ya zargi Amurka da karya dokokin ƙasa da ƙasa tare da yin watsi da aminanta da kuma asali. Wannan na cikin jawabin na Mr. Macron da ya gabatar na shekara da shekara a gaban jakadun Faransa a birnin Paris na ƙasar Faransa. Shugaban ya ce ƙarfin iko da wasu ke nunawa a wannan lokacin ya sauya alaƙar tafiyar da harkokin duniya, wanda kuma ke alama da ƙofa haddasa rikici da kuma danne demokuraɗiyya da haƙƙoƙin al'umma. Isra'ila ta saki Falasɗinawa 10 a ranar Laraba a wani ɓangare na yarjejeniyar tsagaita wuta a Gaza. Dama dai ta kama su ne ta ɗaure su ba bisa ka'ida ba. Ƙungiyar agaji ta International Committee of the Red Cross ta ce ta kai su asibitin shahidai na Al-Aqsa da ke Deir al-Balah domin a duba lafiyarsu. Ɗaya daga cikinsu ya yi sujada ya sumbaci ƙasar Gaza domin nuna godiyarsa ga Allah Subhanahu wata'ala da ya kuɓutar da su. Sai ɓangaren labarun wasanni, inda a yau Juma'a za a dawo wasannin cin kofin Afirka ko kuma AFCON a matakin wasan gab da kusa da na ƙarshe, inda za a kara tsakanin Morocco mai masaukin baƙi da kuma Kamaru, sai kuma karawa tsakanin Senegal da makwabciyarta ƙasar Mali. Karawa tsakanin Kamaru da Morocco na cikin mafiya jan hankali matuƙa, wanda zai zama haɗuwar zakuna guda biyu, wato Atlas Lions da kuma Indomitable Lions, kuma tuni hankula suka karkata ga karawar domin ganin yadda za ta kaya. Za a yi wannan haɗuwa ne a filin wasa na Yarima Mulai Abdallah da ke tsakiyar birnin Rabat, mai ɗaukar 'yan ƙwallo akalla 68,700, da misalin ƙarfe 8 na dare a yau ɗin nan. Kuma ana sa ran a ga tururuwar magoya bayan Atlas Lions, kasancewar dama su ne a gida masu masaukin baƙi. Duk da cewa Kamaru ke da tarihin nasara mafi yawa kan Morocco, amma dai masaukin baƙin na son amfani da su kasancewarta a gida a wajen bayar da mamaki. Atlas Lions ta Morocco yanzu haka dai suna mataki ta 11 masu mafiya iya ƙwallon ƙafa a ƙarƙashin jadawalin hukumar ƙwallon ƙafa na duniya, wato FIFA. Masu kallon mu, a daidai wannan gabar za mu kawo ƙarshen labarun namu na wannan ranar. Da haka nake cewa sai kuma wani mako idan Allah mai kowa mai komai ya so za ku sake saurara ta ɗauke da labaran duniya. Da haka nake cewa ku tara tare da mu da misalin ƙarfe 10 na safiya gobe insha Allah za ku saurari shirin Fagen Mata. Haka zalika za ku saurari labaranmu na mako-mako da muka saba kawo muku. Za ku iya kallon mu kai tsaye duk inda kuke a faɗin duniya akan website ɗinmu na bkmhausa.com. Haka zalika za ku iya bibiyar mu akan shafukanmu na sada zumunta, Bakandamiya TV, hasken al'umma. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.